Zuciya natsuwa, ki yi aman gubar rayuwa, yarda da ni haba yar uwa.
An sani fargaba, an sani razanar zuciya. Bani da walwala sai kuka da idaniya. Na takura, na shiga kuncin duniya. Ni na ankara, tsoro nake ga 'ya'ya maza.
Ki bar damuwa, ki sa zuciya natsuwa.
Ai nutso cikin damuwa, ka rabu da ni haba 'yan maza.
Nufina da ke miya aure sunar shugaba. Idan min ya aure ni ba za na cuce ki ba. Ba yaudara a guri na, kare ki fargaba. Ki yarje mani ƙauna da so ki ban yar uwa.
Bana mantuwa da na sha gubar rayuwa.
Ki yi aman gubar rayuwa, yarda da ni haba yar uwa.
Ka sa haƙuri, ka rabu da ni, ba na ta kai dan yanzu.
Bar
Sani ya kau da idanun shi, ya kau da kunnuwa ne. Har yaron nan da kika haifa fa, yaron nan ya ce ya ji ya gani zai zama uban shi.
Sadiya.
Ba Sadiya.
Ki yadda ki amince ki auri yaron nan Musubahu, ai ko yayi ƙoƙari, yayi rawar gani Sadiya. Yi tunani. Tunanin ki kuma Allah ya sa ya zama mai kyau ne. Ba ki da hanya yanzu mafi alkhairi a gare ki irin wannan yaro Musubahu da ya zo ya ce ya ji ya gani zai aure ki.
Ba wani abu yasa zan yi haka ba. Kin ga ga abin da ya zo ya faru da ke wanda na ce na ji na gani, ban san wani irin mutum ba ne wanda ya zo ya cuce ki. Ni ma kuma baki san da wani irin mutane nake mu'amala ba. Wannan shine shawara ta.
Wannan babu wata matsala. Ka kwantar da hankalinka, duk lokacin da ka shirya, ni dai a shirye nake.
Na yi farin ciki. Na gode. Zan da anjima, ba wani abu da ke da buƙata daga gare.
Bana insha Allahu sai mun taka kusa.
Assalamu alaikum.
Malam Idi, wai dan hannun jari na ne nake.
Eh, to ai kai daidai.
Wallahi.
Ai barakallahu.
Wallahi Malam Idi.
Ya kasuwai?
Alhamdulillah.
Amma dai lalle an samu ice.
A bana ai sai na taka kusa insha Allahu.
Ga kafa?
Ina jirgi. Sai na hau jirgi. Malam Idi.
Madalla. Lafiya lau.
Na ganka gwanin raha.
Yo ai alhamdulillah. Ina wannan yarinya ta waje nasa?
Sa'adiya?
Eh.
Iko Allah.
Ubangiji Allah ya kawo mata sauƙin abin da ke damunta. Allah ya kawo mata mijin aure wanda zai yaye mata baƙin cikin da ke damunta.
Malam Idi, ai sai godiya ga Allah.
To bisa ga wannan ma ne na kira rana nan da sati 2 za a ɗaura mata aure dan kakka ji wai.
Komai ya tsanani.
Maganin shi na wurin.
To ka shaidawa Ubangiji.
Wannan gaskiya ne.
Sauƙi na zuwa.
Wannan gaskiya ne. Wannan kaga dai yanzu mun yi addu'a kuma Allah ya amsa.
Ƙwarai ko.
Wannan alhamdulillah.
Wannan kawai ya ishe mu ishara.
Ya ishe mu ishara, wannan gaskiya ne.
Wannan rayuwa. To komai mutum yake ga.
Wannan gaskiya ne.
Kai addu'a ga Allah shine mafita gare ka.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne.
Kakkai bori ko tsahi.
Gaskiya ne.
Kaga kai 100 in Allah da to na wanda za a hidima.
Wannan Allah da ai na gode ƙwarai da gaske.
Kuma magana gona Allah albarkace mu. An samu kaga wancan tudun?
Na'am.
In ka gangara gindin wannan kalgon.
Na'am. To ai magana gona ma yanzu aje ta. Wannan abin ne yanzu ya hiye mana magana gona.
To.
A bari tuko in kau da wannan.
To Malam Idi.
Sai mu dawo sai a zo a gan shi. Zan je in ga mai gari da sauran jama'a saboda kada su ji abin.
Kwarai ko. To Malam Idi.
To na gode Malam Sani.
Na gode.
Na gode Malam Sani.
Na kawo ma.
Na gode Sani.
Madalla.
Ai na san amintaka.
Madalla Malam Idi. Kai ne ma murna.
Ni kaina.
Kamar yanzu ba ruwa na
Wallahi ni kaina baka ji da nake ji ba.
Kai.
Ai an gode ma Allah.
Sai godiya.
An gode ma Allah. Na gode ƙwarai. Sai na dawo.
To Allah shi ba mu alheri.
Insha Allah.
Allah hakimu. Wannan kawai ya ishe mu ishara wallahi. Anya jama'a. Allahu akbar.
Wallahi shi ne.
Tashi, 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 tashi. Shi ne wa?
Wallahi shi ne ya cuce ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Wallahi shi ne.
Wallahi dan Allah ya
Shi ne ga mutum da cutar kanjamau kuma za ki jirge shi da kujera kuma kanjamau kuma ba ki alashi da abin da yake ji ba?
Ka gafarta min dan Allah da Annabi. Dan Allah ka ce ta mun gafara dan Allah. Ni ne wallahi, da abin da take gaya ma ni ne akai na ya faru.
Kai mata me?
Wallahi tallahi ni ne. Wallahi ni.
Wallahi tsakanin ni da kai. Wallahi ba zan yafe.
Allah da Annabi ka gaya mata. Dan Allah kai mata magana dan.
Ya malam, kana ɗauke da wannan cutar kana taɓa min riga, me zan faɗa mata? Me kai mata?
To, alhamdulillah. A kamar yadda muka samu result ɗinka ya fito.
Alhamdulillah, thank you likita, na gode.
Sakamakon wannan shine result. To, a kuma iyakar binciken da muka yi, ba mu samu matsala ko guda ɗaya ba. Mun sami komi lafiya.
Alhamdulillah. To ya na tafa?
A iya binciken da muka yi a nata, ba mu samu wani sakamako. Sakamakon ta ya ba mu invalid.
To likita, ya za a ce ba sakamako kuma an ɗau jini na an ɗau nata? Damar likita akan samu wannan matsalar?
Eh, akan samu haka.
To.
Sai dai ku yi haƙuri. Bayan wata 3 kana iya maido ta domin mu ƙara yi mata.
Kawai na san wannan plan ɗin ka. Ni na san ina da ciki, ya kuma haka ne haka.